صلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Muje. Na bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadari wa miqdarihi azim. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na Kashiful Ilbas an Faidatul Khatim Abul Abbas. Na'am.
وأما ذكر الحيلة بعد العصر يوم الجمعة.
Yake cewa to amma zikirul hailalati, ambatan la ilaha illallah da ake yi, wanda muke yi a bayan la'asar a ranar Juma'a.
فكيفية الاستعاذة والبسملة والفاتحة مرة،
Ito kaifiyar yadda ake yin shi zikirin Juma'a shine al-ista'adha, da farkon a sami ista'adha, a yi ta'awizi, wal basmalatu, sannan a yi bismillah da Fatiha kuma marra ɗaya.
واستغفار الوظيفة ثلاثا،
Sannan a istighfari sigar irin wanda ake yi a cikin wazifa, shi kuma a yi shi marra uku.
وصلاة الفاتح ثلاثا،
Haka kuma za a yi salatul fati shi ma marra uku. Wannan shine abin da ake buɗe zikirin Juma'a da shi. Ko da mutum ya zo gurin zikirin Juma'a, sai ka zo ka tara an fara zikirin Juma'a, to sai ka yi ta'awizi, ka yi basmala, ka yi Fatiha, ka yi istighfari uku, ka yi salatul fati uku, sai kuma ka riski yan uwa a cikin yin zikirin Juma'a.
ثم إن الله وملائكته يصلون على النبي إلى
Ilah, sai kuma inna Allaha mala'ikatu kuma har izuwa ƙarshe. Summa la ilaha illallah.
ثم لا إله إلا الله إلى
Sannan kuma sai a yi la ilaha illallah, ita kuma za a yi tayinta, a yi tayinta har zuwa kusa da faduwar rana.
إن كانوا جماعة،
Idan sun kasance suna yin zikirin Juma'a ne cikin jama'a. Yawwa, in cikin jama'a ne za a yi ta yi, za a yi ta yi har zuwa kusa da gurubi shamsi.
وإلا
Wa illa, idan kuma ba jama'a ba ne, kamar wanda zai yi shi shi kaɗai ne, ko kuma kamar mata wanda suke zikirin juma'a su, wadda za ta yi ita kaɗai.
أتم ألفا
Su ma mata zikirin Juma'a ba a ce su haɗu su yi jam'insa ba. Yawwa, ba a ce mata su haɗu don zikirin Juma'a su haɗu isu isu mata kuma su ta ɗaga murya suna kware suna zikirin Juma'a na mata, ba a ce ai haka ba. Yawwa, idan mace ce ta zikirin Juma'a ta a gida ita kaɗai, idan kuma akwai wani masallaci a kusa da su da ake yi wanda tana jiyo su, sai ta zauna sai ta dinga biyo su tana ji. In kuma da 'ya'yanta kamar da mijinta suna yi a cikin gida, shikenan su yi sau, ita kuma tana daga baya, ita kuma tana bin su. Amma ba a ce su mata su haɗu a wajen zikirin Juma'a su ma su yi nasu jama'an ba. Na'am. To in ba haka ba ne, ya zama mutum zai yi shi kaɗai ko kuma mace ce, a tamma alfan, mutum sai yi 1000. Kamar mutum yana cikin halin tafiya bai samu damar da zai zikin Juma'a da 'yan uwa ba, to sai yi 1000
أو 1200
ko kuma yi 1200
أو 1500،
ko kuma 1500.
وهو الأمثل.
Shi ne mafifici. Ya zo kaga ina jin a cikin Manahir Rashad na Maulana Sha'atiku ya kawo ko da 100 ko da 200 ko da uku ko da huɗu ko da biyar ko da 600, shi ne dai ƙarshensa. Ga shi ma ya kawo shi ana au alfan wa sittami'a ko kuma 1600. Mu je.
وهو منتهى الأعداد.
Shi ne ƙarshen adadin da za a yi, ƙarshen adaddukan kenan, ƙarshen abin da mutum zai yi shi kaɗai ne kenan. Kamar ya mata da suke gida duk sai alaƙana musu da abin da za su dinga yi. In dai aka ce la'asar ta yi, an yi sallar bayan la'asar, to lokacin zikirin Juma'a ne, daga na haƙi zuwa lokacin gurubi. To sai su zauna sai su yi abinsu a gida, musamman mata da suke da ayyuka ko girke-girke. In ta ga dama tana yin la'asar ta yi lazuminta, sai ta zikirin Juma'ar ta yi kenan, ta yi wannan adadin shi kenan. Idan akwai wasu guraren ma, nahiyoyin ma da kamar na tan a aina madin, akwai nahiyoyin da za ga su ga baki ɗaya ma suna yin zikirin Juma'an ne bil adadi. Yawwa, kawai za a zauna za a yi ta zikirin, za a yi in aka cika 1000, ko da jama'an ne, in sun ga an cika 1000 shi kenan sai su tashi. Akwai ɗan uwa da ya gamu ya ce ya gani a Maroko wasu zawiyoyin, ya ce ya ga suna haka, kamar zawiyar shi Saidi Muhammad Arbin Arabi ibn Sa'ihi mai buguya, ya ce ya je ya zikirin Juma'a sai ga sun yi bil adadi, sun yi adadi, an tashi kuma ga ma ragowar gurubi ba a yi gurubi ba. Akwai wanda ya gaya min haka. Yawwa, to wasu guraren suna yin sa bil adadi.
Yawwa, sai a zikirin juma'a an yi samu kamar 1000, shikenan sai a dakata. Allahu alam. Na'am. Na'am.
وقال الله تعالى في حق يوم الجمعة:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin haƙƙin ranar Juma'a:
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Fantashiru fil ardi wabtagu min fadl. To kun ji ba, idan aka ƙare sallah ta Juma'a kenan, Allah ya ce ku watsi a ban ƙasa, wabtagu min fadlillahi, ku nema daga fadla Allah. Sai Allah ya ce wazkurullaha kasiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihuna. Yawa, bayan ƙare sallah ku watsi a ban ƙasa, ku fita ku tafi neman arzikin daga Allah. To ku ambaci Allah ambato mai yawa, kaga dalili kan zikirin juma'a. Don haka wanda yake zikirin juma'a kamar yadda muke yi ɗin nan, to ka gani mutum yana matsala zancen Ubangiji ne, zancen Allah ne, umarni ne na Allah. Yawa, wannan shine maksadi a cikin zikirin juma'a, umarni ne na Allah muke. Allah ne ya ce fazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna a bayan juma'a. To don haka bayan juma'a sai mu zauna mu ta wannan kalma la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai mu ta yi irin wannan. Za a dinga ga yan uwa su san cewa duk abin da muke yi a cikin ɗariƙa ba abu ne haka ake yin sa kawai da ka bisa ga jahilci ba. A'a, in ana zancen sunna, sunna alƙur'ani wa sunna, to wannan ɗariƙar da muke duk ita ma alƙur'ani wa sunna ce. Abu ne wanda yake tabbatacce a cikin alƙur'ani, a cikin sunna, abin da za a ta gaya yan uwa kenan. Yawwa, kamar jiya bayan mun wazifa wani ya zo ya same ni ya ce shi yana ɗariƙa amma kuma zuciyarsa ta ƙi karɓar abin. Na ce shakku kake akan abin ko ya ce eh, shakku yake akan abin, ya rasa yadda zai. Sai nake ce masa to a cikin abubuwan ɗariƙa wani abu ne wanda kake gani bai daidaita ba, akan daidai ba, ka gaya min in ji. Sai ya ce wallahi shi ba zai iya cewa ga wani abu bai daidaita ba. Na ce ka faɗa mu ji. Ya ce ba zai iya ba, shi dai kawai Allah jefa masa shakku a cikin abin. To sai na gaba abin da yake buƙata in ba addu'a ba, na ce to Allah ya yi ma mu kuma Allah ya tsare mu. To abin da zaka ce kenan ko in ba shi da rabo sai ga kuma ya tafi. Haka mun yi wazifa da shi ya zo yake gaya mu. Na ce to Allah ya yi ma wannan shakkun, mu kuma Allah ya tsare ka shakkun ya abin nan.
نعم. وفي جامع المعيار للعلامة وانشريشي بعد كلام.
Ya ce a cikin Jami'ul Mi'yar na al'allama Wanshirishi bayan wani zance.
وكان اجتماعهم يوم الجمعة بعد صلاتها.
Ya ce haɗuwarsu a ranar Juma'a ya kasance bayan sallar Juma'a ne.
فقد يهتدى إليه من قول الله سبحانه:
Ana shiryatuwa zuwa gare shi ne daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala:
فإذا قضيت الصلاة.
Fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Alhamdulillah. Da za mu kula da shi ita ɗariƙan nan da muke yi, abin da sauran jagorori da wanda suke muƙaddamai za a dinga sanar da almajirai, a dinga sanar da almajirai menene asali cikin ɗariƙar. Yawwa, menene ita kanta ɗariƙar, mecece ɗariƙar. Don su da yawa wani abin mamaki za a ga mutum ya zo ga carbi a hannunsa yana intisabi da ɗariƙa, yana nuna yana ɗariƙa, amma in ka same shi bai san ya karanta lazimi ba, bai san ya karanta wazifa ba, bai san ya karanta zikirin juma'a. Shi abin da ya ɗauki ɗariƙa shi kenan, a ce ana taro a nan yaje, ana taro a nan yaje, shi kenan abin da ya ɗauki ɗariƙa kenan. Yawwa, ko kuma shi kenan a rataye carbi ko a rataye hoton Shehu, abin da ya ɗauki ɗariƙa kenan. Da yawa na haɗu da 'yan uwa akan haka. Ka zo ka tambaye shi ya lazumin safe, zai ce ma bai yi ba, saboda bai san wannan ba. To shi yasa nake kira ga 'yan uwa da Allah, abin da za mu dinga ɗora mutane a kansa, musamman yara da mata, kar su zo gurinmu a asalin ɗariƙa. Ba wai ku dinga zuwa gurinmu kuna ziyartar ba, ko ku zo ko kar ku zo. In mace ce ka ce ta zamanta a gidanta, ta riƙe wannan lazimi, wazifa, zikirin juma, ta kula da sallah, ta kula da addini, ta zama 'yar ɗariƙa. Ko ba ta zo gurinka ba, ko ba ta je gurin wani taro ba. Yawwa, haka su ma yara abin da za a dinga ɗora mutane a san menene asalin ita ɗariƙar, mecece ɗariƙar, wani abu ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai yi wa Shehu Tijjani izininsa, Shine wannan istighfari, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah, shine ya sami izinin sa daga manzon Allah, bayan kuma izini ami da ake da shi a cikin Alqur'ani. Yawwa, to kaga shine dariƙa istighfari, salati, la ilaha illallah, shine da ake lazumin safe da wazifa da zikirin juma'a. Yawwa, to abin da za a dinga sanar da yan uwa kenan, ita dariƙa gafa dariƙan nan, wannan karanta wayannan lazuman da kuma kula da sharaɗanta. Yawwa, amma akwai haɗari yanzu a zamani, kaga yara, kaga matasa, amma ba su san mecece ɗariƙa ba, balanta ma masu karanta ɗariƙa. To da Allah ina kira, abin da za mu dinga sanar da mutane kenan. Yawwa, su dai shugabanninmu sun fita sun ba da haƙƙinsu. Yawwa, alhamdulillah.